African Leadership Organization in Dubai.
Allah ya bayar da mai Askira ba da
In 2016, she won the Pan-African Award on Leadership
martaba Mai Askirama.
Excellence and Women Empowerment. She's also won an award on Women Advancement Forum Award in recognition of her contribution to emancipation, motivation, and advancement of women of the world in 2014 from the Gambia.
Masarautar Askira idan za ka soma ya koma baya can lokacin da aka sa Ardo Kocha ya zama alƙalin lokacin ya ja Alhaji Kambo.
Chief Dr.
Lokacin kakan mahaifina shi ne farkon sarkin Gambo suna Ardo Kocha
Howard Taylor is a caring mother, a strong pillar of the Christian community, and a grassroots politician.
Ardo Kocha 1989 har zuwa ya
But unlike most politicians of today, she has the capacity to cut across political, social, and ethnic lines, and has numerous friends and collaborators in all civic and political establishments in Liberia and beyond.
ana nan jikan shi mai na sai shi Amiga ya yi Amiga shi ne farko arewa da ya so zuwa gaban sarkin yaƙi. Ya yi littafi saboda haka ya karatu kuma ya zauna kuma lafiya.
She remains a strong voice for change and progress in her nation and is an icon for Liberian and African women alike.
Ana nan da aka samu jikan shi mai bena shi sai ya fara tura don su aiki. Mai bena shi ma ya karatu. Lokacin mutane ba sa da shi ke taimakon turawa yana interpretation yana yawo yawo sarautar turawa.
As a result of her passion for and commitment to a better and more equitable nation for all Liberians, she was often referred to as the People's Senator.
Zuwa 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 zuwa. Haka ya aka zaga arewa da shi mai bena. Daga baya aka
And in confirmation of this title, Newsweek magazine voted her the second most powerful female politician in Liberia in 2011.
da shi aka yi ya zo na za kuma sarkin Zaga. A lokacin sai aka sa Juma kuma ya ce kamar interpreter da yake juya magana daga Hausa zuwa Turanci.
She continues to hold that title, as evidenced by the role she played in the October 2017 elections, which galvanized women and youth voters across Liberia.
Ya yi turawa kuma ya zo da shi Haka ya ba shi sarautar
She was indeed the strong catalyst that brought the Coalition for Democratic Change-led government of His Excellency Dr.
Yana zama yana nan yana sarautar daga baya sai aka ba ya dawo suka zo da shi mai isa tsohon sarki suka zo na tsohon lokacin turawa suka ga ya dace ya yi wayo, saboda haka gara mai ya dawo ya zama headmaster.
George Manneh Weah to power. This icon and jewel from Africa has received awards from all parts of the world based on her personal merit.
Shi ne suka tashi suka yi sa shi
Two awards from Nigeria in 2013 and 18 also are eloquent testimonies of the high esteem with which she is held even in our country.
da aka canja masa suna. Suka zo na shi mai isa ya kafa gefe guda ya zo da jama'a shi. Shi kuma mai na da yake kasan ya taso daga Dambuwa da mutane shi ya zo ana ɗayan ɓangare.
To these, the University of Calabar today, the 14th of March 2020, at her 33rd convocation, adds a third title, which is arguably the highest recognition from Nigeria, a doctorate degree honoris causa.
Da ka je Falasɗinu hanya ne ya raba su, wancan gefe Dambuwa ne. Kakan mahaifina shi ya kafa wannan. Yana nan ya suka ya dace da ya bauta a ƙasar da ya bauta turawa ya ba shi sarautar shi shi ya ga dace aka ba shi ana da aka ba shi yana zuwa tsohon da Ƙur'ani ya kafa asu asu da wato na gode wa Allah shi ne asalin Askira.
This award is a recognition and celebration of Her Excellency's erudite scholarship, humanitarianism, patriotism, political sagacity, outstanding leadership skills, and exemplary interest, utter devotion and commitment to gender issues.
Idan za ka ji tarihin Askira, Askira kanta shekara 100. Idan ta koma kuma ta wuce shi ma duk sabon shekara ne. To kaga masarautar Askira kusan shekara Mai martaba mai Askira kai ne sarki na nawa? A kafa Askira ni ne sarki na farko. Na gaji mahaifina, mahaifina kuma ya gaji kakan.
Mr. Vice Chancellor, Sir, Your Excellencies, special guests, distinguished ladies and gentlemen, it is indeed an honor to present to you Her Excellency Chief Dr.
Nawa hakimai da nawa ne a A taƙaice ne mun hakimai sun 14. Taƙaice ina ga ya kai 45. Kamar ana ce da wani Askira ba mu san bambanta Askira ba martaba da ainihin masarauta.
Jewel Howard Taylor, a nationalist, a former First Lady of the Republic of Liberia, former senior senator of Bong County, an advocate, an eminent citizen, a devoted Christian, the Standard bearer of the National Patriotic Party, the Vice Standard Bearer of the Coalition for Democratic Change, the first female Vice President of the Republic of Liberia, and President of the Liberian Senate, a distinguished and dedicated public servant, a patriotic citizen, and a positive role model for the award of
Turawa ne lokacin da suka zo, lokacin da muke arewa, lokacin da a lokacin akwai masarautar biyu, akwai masarautar Askira kuma masarautar Shani. Sai aka haɗa su lokacin da za a yi Federation a Najeriya 1950. Aka haɗa wannan masarautu guda uku. Suka zama masarauta aka mai da Federation. Amma kowane ƙasa yana cin gashi, yana cin gashi. To muna tare da Biu lokacin sai da aka zo local government reform 1976. A lokacin da sarki marigayi Sultan ya recommending kan cewa a yi local government abin da canjin local government. Shi aka yi local government a Liberia 1976. So mu dama mu asali tun asali a Borno. Uba tana can Adamawa. To sai aka ɗau rabin ɓangaren Uba suna Adamawa. Sai aka haɗa da Askira aka mai da ita Askira Uba local government headquarter tana nan Askira. To shi yasa ake ce Askira Uba.
Gender Development Honoris Causa of the University of Calabar, Calabar, Nigeria.
Administration ne ya haɗa mu, amma tun asali Uba tana Uba tana Adamawa, Adamawa, Uba na Borno.
Ƙarshe, mai martaba, za mu so mu ji ko a masarautar tana fama da wani ƙalubale kuma jaddada mana ci gaban da aka
Eh to, wannan kowa sanin kowa ne, arewa, musamman ma arewa kusa da arewa kudu. An sani tun 1929 tana da matsala
By the authority vested in me as the Vice Chancellor of the University of Calabar, and in accordance with the provisions of the University Statute, I confer on you the honorary degree of Gender Development with all the rights and privileges attached thereto.
rashin hankali, rashin tsaro, wanda kowa ya sani har yanzu wannan abu yana a 2014 wayannan wuraren suka yi ƙarfi, suka ji suka kori mutane a ƙasar suka bar. Lokacin ma ina Askira, muka zo da ƙauyuka da ita. Na 2014 lokacin Jonathan an sa ni memba ne na Constitution Conference, ina wakiltar sarakan shi mai girma Lamido. Lokacin Allah ya wa sarkin Gombe rasuwa, mun kama hanya za mu yi jana'izar ni da marigayi sarkin Gwoza da sarkin Borno. A lokacin aka ɗauko ka aka sa ni. Allah cikin ikon shi ni ne sarkin Askira, amma shi kuma lokacin Gwoza ya fara sarauta sarkin Daga baya 2016 ta faɗi ni ma shi na dawo. Ana nan Maiduguri aka samu ɗan sauƙi na ce ni ba zan iya zauna a Maiduguri sai na koma Maiduguri 2016. Alhamdulillah, komawa na gida ya taimaka yake inda aka bar ƙura an so a gyara kuma an gyara musamman sannan an sa ni. Kuma jama'a na kowa ya koma gida. Makarantu an buɗe, kowa ya koma aikin gona da wasu abubuwan da ake na
Nasarorin mai Askirama da ya samu, nasarorin da ka samu akan wannan
Nasarori.
Eh.
Ai to, na farko zaman lafiya. Don duk wannan da ake yi dole ake bar ƙasar nan. Don muddin shugaba baya nan, to hankalin mutane zai tashi. Tun da ake wannan abu in ba lokacin 2015 aka ake zuwa ba zan zo wasa ba. Kwanakin nan ya yi sau biyu sau uku an kai hari ko yana tayar da mutane. An yi ƙoƙarin da dama shugabanci haka ya gada. Dole ne shugaba mutane da kuma mutane Yarbawa ne dole su yi. Don sa ta samu ci gaba da jarrabawa. Na biyu, wuraren da aka ƙoƙona an samu an gyaggyara su, gwamnati ta taimaka da NGO sun taimaka.
Na gama da
A taƙaice dai waɗannan guda biyu.
Dala yi mana hoto to.
Honorable Bishop, Mr. Vice Chancellor, the Council and Senate of the University of Calabar.